Ya yarda da musulunci har ya karɓe shi, to ya shiga musulunci. Haka kuma akwai abubuwan da idan mutum ya aikata su, ko da shina sallah, shina azumi, shina zakka, to tare da waɗannan gaba ɗaya kuma ya hita musulunci, ko ya sani ko ma bai sani ba. Saboda haka, ya 'yan uwa musulmi, wannan huɗuba huɗuba ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske, mu saurare ta kuma mu fahimce ta. Allah ya sa mu gane. A bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmi, a mu sani akwai abubuwa da dama da suke sa mutum shi bar musulunci bayan ya musulunta. Kana musulmi amma ka waye gari kai ba musulmi ba ne. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi babu shakka hadisi ne mai ban tsoro kuma mai tayar da hankali sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato akwai wani daga cikinku wanda za ku gan shi shina aiki, aiki irin na 'yan aljanna, kuma zai yi ta aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kasance babu abin da ya rage tsakani ne da shiga aljanna sai zira'i, sai shi aiki na 'yan wuta, kuma shi mutu kahiri, kuma shi shiga wuta. Haka za ka ga wani na aiki irin na 'yan wuta, shi ta yi, shi ta yi, sai can ƙarshe-ƙarshe saura kaɗan shi shiga wuta, sai shi aikin 'yan aljanna, kuma sai shi shiga aljanna. To kun ga wannan hadisi ne mai ban tsoro, wanda babban abin da wannan hadisi yake karantar da mu shine istiqama. Kai imani da Allah kuma ka tsayu, kuma ka bi duk hanyar da za ta sa ka tsayu a cikin musuluncin. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in ban manta ba Huzaifa, yake cewa mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah, kowa in ya zo, haɗa min aikin da in ne zan shiga aljanna, fadailul a'mal, kowa falala haka so ya samu, wani aiki in ni Allah zai gafarta min, wani aiki in ni zan samu alheri kaza. Yace ni ko in ni sai illahi sai in tambayi abin da zai cutar da ni, don in ni kare kaina daga cuta na san ba zan haɗu ma da ita ba gaba ɗaya. Saboda haka wannan babu shakka abu ne mai kyau, bayan mun san menene musulunci kuma ka san me yake walwale shi. Ya ku bayan Allah, kamar yadda muka ce akwai waɗannan abubuwa da dama, kamar yadda Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa, ya kawo guda 10 daga cikin abubuwan da suke walwale musulunci. Ba shi kaɗai ba ma, akwai malamai da dama waɗanda sun kawo su. Abu na farko suka ce shine shirka. Wato ita shirka dama wanda yake yin ta mutum ne ya yarda da Allah. Duk wanda ka gana shirka ya yarda da Allah kenan. Wani zai ce to misa aka ce ma kahiran Makka mushrikai? Saboda sun yarda da Allah, amma sai suka dan aje dan gumki gehe, suka aje wani dan icce gehe, suka ce to shi wannan aikinsa, mu darajar mu bata kai mu kai wurin Allah ba, amma waɗannan darajar su su za su gurgusa musu kusantar da mu zuwa ga Allah. In ina da buƙata sai in bi ta hannun wannan gumki sai shi kai ni ga Allah. Sun yarda da Allah kenan. Idan ka tambayi su bala'i ya same su, waƙa ba ku lahiya, za su ce Allah. Waƙa yin ka, za su ce Allah. To misa ba ku bauta ma Allah shi kaɗai, kuke haɗa Allah da wani? Wannan kun ga shine shirka. Saboda haka za mu ji wasu daga cikin wannan shirka. Ita ce babba ta ƙoli ga abin da idan mutum ya yi ta ya mutu shina yinta, to babu shi babu jin ƙamshin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafarta ai shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalik, amma Allah na gafarta abin da bai kai shirka ba. Ma'ana idan mutum ya yi wani ƙaramin laifi, Allah na iya gafarta, amma ko shi sai Allah ce liman ya sha'u, ba duka ba, sai wanda ya ga dama. Kai kana cikin waɗanda Allah ya ga dama baka sani ba. Kana cikin waɗanda Allah ya ga dama zai gafarta ma baka sani ba. Don haka ɗauki ma ƙilan kai kana ciki ko baka ciki, don haka kada ma ka yi. Kenan ma'ana abin da ake magana, idan kan mutu baka shirka, amma kana shan giya, ko kana sata, ko kana zina, ko kana giba, ko kana cutar da al'umma, ko kana yin wani abu wanda yake babban laifi ne, to idan mutum ya mutu sai a kai shi wuta. Zai yi daga baya in Allah ya ga dama a ceto shi, domin Allah akwai hikima cikin al'amarin Allah. A cikin waɗanda za a cetowa akwai waɗanda sai sun koma gawai cikin wuta gaba ɗaya, gawai za a kwasowa, sannan a zo a shibka su, sannan su hito kamar yadda ake shibka gero, ko kamar yadda haki ruwa ke kwaso yayin ƙaiƙai da sauransu shi tule shi.
Ƙarƙashin itace ko gehen gina, sai kaga shibka ta hito cukus. To haka za su hitowa, sannan a wanke su a kai su aljanna, kuma a ɗawa musu hatimi. Da ganin su ana ganin su waɗannan tsohon 'yan wuta na. Allah shi kare mu. Ma'ana sun taɓa zama wuta, Allah ya musu ya hirkashe su, amma za a gane su, yu'rafu bisimahum, za a gane su da alamomin su na cewa lalle waɗanda sun zamana a wuta. To kada kai gurin ba wai ka zauna ba, in wani lokaci ma sai dai ka rinka jin labarin su, kana ana ce ai akwai wasu suna can wuta. Su Allah ya samu aljanna. To Allah madaukakin sarki ce zai yi gafara, amma ne liman ya sha, ga wanda ya so. Saboda haka a wani wuri Allah madaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi, haƙiƙa duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah ya haramta mai aljanna, babu shi babu aljanna, wa ma'awahu naru. Kuma kada ka ɗauki wani wuri za a aje ka, sai Allah ce wuta za a kai shi. Allah ce wa maliz zalimin min ansar, duk wanda ya shirka to bai da wani mataimaki. Az-zulmu a nan sai ya zama mai ashirku kenan. Duk wanda ya ma Allah shirka, to babu shakka bai da wani wanda zai taimake shi. Daga cikin abubuwan da suke ko misalai na shirka, malamai suka ce akwai wato du'a'ul amwat. Kana cikin matsala kana kiran matattu, kana cikin matsala ka kiraye matacce, kamar wanda zai kira wani shehi, ko ka kira Inyas, ko ka kira Tijjani, ko ka kira Shehu Dan Fodiyo, ko ka kira wani mallaminka, ko ka kira wani abu dai wanda ya riga ma ya mutu, ka zo kana kiransa. Da zai amfane ka, ai da bai kamata shi mutu ba. Wai akwai wata ka ba da labarin wani shehi, ta ce shi shehin ƙafa ta ka ciwo, bai iya lankwashe ƙafa dai, zaune shi ke, sai ɗaya ɗa ne ya tsallaka ƙafa dai, sai ce ma muridai ne wai a tashi zuwa shirin sallar jana'iza. An ka ce ni an kai shehu? Ya ce yaron can da ya rashin kumya ya tsallaka ƙafar shehu, mutuwa zai yi. To shehu bai iya ma maganin ƙafa ta ta koma daidai don shi jaye ta, wai miƙe take fa, amma wani ya tsallaka ta, shi yanzu zai ɗauki rai ne. Shin da shi ɗauki ran wancan da shi samar da lahiya ga ƙafa ta wani muhimmanci? Shi samar da lahiya ga ƙafa ta, amma saboda babu daƙiƙi, babu wawa wanda bai ba san inda Borno take ba, kamar wallahi mushriki. Zaka ga mutum wayayye. Akwai wani ɗan comedy da aka nuna, wai wani ya je ya yi karatu har ya yi digiri, ya fi NYSC, wai bai samu aiki ba, sai ta isko boka da daji ho, boka ko bihin bai sani ba, wai ai mai hanya shi samu kuɗi. To shi shirka baka taɓa zama mushriki sai ka zama daƙiƙi wawa. Zaka je ka isko wani a shiyarsu na ce wane na ya mai waya, kai ka zo kuma son haka wai shi ma aiki ka yi makwabcinka ciniki. Ko ka ga mutum na tallan magani, wai in ka saye kasuwar ka ta tashi, kuma shi shina ta biɗa yayi jikil jikil yana zuha, wai ga abin maganin kasuwa, kuma shina tallan maganin kasuwa. Shi maganin kasuwa kamata sai ka yi booking, a ce to la akwai layi, sai nan da shekara guda za ka samu. Amma gashi cikin kasuwa ana tallan maganin wai a samu ciniki, kuma mai tallan ya yi jikil jikil yana biɗan na shan hura, kuma wai kai don kana da ƙiƙi ka ba da kuɗi a baka, kai ka ka samu kuɗi. To wallahi jahilci da shirka ba wanda ta kai shi. Duk misali da Allah ka bugawa na a gane shi ɗai ka iya komi ya ba sai, amma kuma har yanzu akwai wallahi wanda ba su gane ba, har yanzu har gobe. Saboda haka in Allah ya sa ka gane, ka gode ma Allah. Abu na biyu shine man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id. Duk wanda ya ce wai bai iya komi sai wani ya shiga tsakani ne da Allah. A ce kai misali abin da ka faruwa a coci kenan. In ka je a coci ka karanta Bible, sai a ce ai baka ganewa. Kai dole kai tunda you are not a pastor, you need something. It is only pastor can understand what is written in the Bible. So if you are not a pastor, you will never understand. If you want to understand, let pastor understand and explain to you. So that is a very, very wrong thinking. Kuskure na babba. To shi Allah direct aka zuwa wurin Allah. In kana so ka gane, to kawai ka je ga Allah direct, ka kiraye Allah. Allah madaukakin sarki ke cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'an. Allah ce mi? Falyastajibu li wal yu'minu bi. Sharadi kawai kai imani da Allah, ka karɓi kiran Allah. Shi Allah shina son bayi ne su rinka kira ne direct. Da zaran kasa wani tsakanin ga Allah, to shi Allah shikenan kaya mai shirka. Shi Allah so yake duk sanda ka tashi ɗai kirai shi. Shi Allah yana ji. Shi yasa daga cikin siffofin Allah akwai sami'un.
Akwai alimun, Allah masani ne kuma mai ilimi ne. Saboda haka shi Allah iliminsa, shi ya san ilimin halin da kake ciki. Shi yasa Allah shina aiki da lisan guda biyu, ko lisanul maqal ko lisanul hal. Allah kawai zai ga halin ku ce, kai, waɗanga na buƙatar taimako, bari a taimake su. Yanzu Allah kowa na jira Allah shi ruwa ko? To da mun kai lokacin da muka son ruwa, Allah zai gane ya ce to a fara yi musu ruwa. Ba aikin kana ba, ko ka roƙa ko baka roƙa ba, Allah zai yi, don ya san lokacin buƙatar ku da su ta yi. To wannan ko baka roƙa ba, Allah zai yi abinai. Haka kuma akwai sadda za ka matsuwa ka roƙi Allah kuma Allah shi karɓa maka. Akwai sadda ba sai ka roƙa ba kuma Allah shi karɓa maka. To shi Allah bai so a sa mai a tsakani. Abu na uku shine, duk wanda ka ga mushriki kuma kana ɗarɗar ga cewa aikin da ya shirka ne, to kai ma ka zan mushriki. Idan cikin ranka kana kwankwanto, wai an ce wanda ya irin aiki kaza mushriki na, kana cewa kai, amma dai an cika tsanani, yaushe aka ce don ɗaya mutum ya kira shehu ya zan mushriki? To kai ma ka zan mushriki. Yaushe aka ce wai yanzu yadda mallam zai kiran Allah, yadda shehu zai kiran Allah, kai ma da almajiri ka kira Allah haka nan, ka gaskiya bai yi daidai ba. To duk irin waɗannan abubuwa ba su dace ba. Saboda haka dole naka yadda wanda ya shirka ya zama mushriki. Amma inda malamai suke magana, shin kana iya ta'ayinin wani ka ce kai mushriki kake ko kai dan wuta kake? A'a, kana da cewa aikin da ka yi shirka ne, wannan kuma daidai ne, kuma ka yadda cewa lalle shirka ce. So sai abu na huɗu shine wanda ya ƙudurta a rayuwa ta yi anna hadiya gairin nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadiyi. Duk wanda ka tunanin wai akwai wani ilimi ko akwai wani bayani wanda ya hina manzon Allah, to shi ma ya zama mushriki. Domin ko shi malamai na cewa tauhidi ɓangare biyu gare: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan ko ina kana iya yin shirka. Sannan kuma kowane Allah ne ya saukar da wahayinsa. Yadda Allah ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad, haka Allah ya saukar san mai sunnarsa. Yadda Allah yake son a bi shi, haka shi ka son a bi manzon Allah. Yadda Allah yake shar'anta shari'a, haka manzon Allah yake shar'anta shari'a. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi shi ibada ne, ko ka gani cikin Qur'ani ko baka gani ba, to daidai shike da hukuncin Alqur'ani. Don manzon Allah ya ce an bani Qur'ani da kuma kwatancinsa tare da shi. Saboda haka kowane sunnan manzon Allah cin gashin kanta ta kai, yadda Qur'ani na cin gashin kansa. A wani lokacin Qur'ani zai zo da wani bayani a dunkule, sai sunna ta yi bayaninsa. Wani lokacin ma baka gane a cikin Qur'ani ba, amma idan manzon Allah ya faɗe shi, shi ma ya zama daidai da hukuncin Alqur'ani. Idan kan musanta shi, kamar ka musanta Alqur'ani ne. Saboda haka ba wata shiriya da ta kai shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, saboda shiriyar manzon Allah ma, manzon Allah, Allah da kansa ka cewa wato duk wanda ya bi shiriya ma ta sahabban manzon Allah, ka shirya. Saboda su sun shirya ne da shiriyar mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan zuciyarka na yi ma ɗarɗar cewa akwai wani hukunci ko akwai wata shari'a ko akwai wani bayani wanda ya na Alƙur'ani ko ya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan sai a ce ka bar musulunci, ka zama mushriki. Allah shi kare mu. Ko ka rinka tunani cewa akwai wani hukunci wanda ya dacewa a ce a yi, musamman a wannan ƙarni na 21st century da muke, ƙarni na 21, ƙarni ne na artificial intelligence, ƙarni ne na internet, ƙarni ne na wato duniya ga ta nan tana ta caccanzawa. Ai wannan zamani, to shi ko Allah Maɗaukakin sarki ai shi adda zamani ko kuma shi ya kawo shi a yadda yake yanzu. A jiya ina karanta wani research da aka yi kusan shekara kusan 50 da wani abu da suka wuce a America. Aka gano cewa akwai wani wasu da aka cewa unidentified flying object. Wai su ga binciken su, na'urorin su na gwada musu akwai wasu abubuwa da suka yawo haka cikin sararin sama suna hira, kuma ba a ganin su, kuma unidentified, ba a gane ko menene ba. Kuma har yanzu suna nan suna ganin su, kuma ana ta bincike, amma sun kasa gano menene. Illa dai abu guda suka gano, cewa ba su da wata alaƙa da harakar su ta tsaro. They are not a threat to their security. Ba wai abin nan ba ne, abin tashin hankali ba ne ga security ɗinsu, amma dai sun gano su. To ba su ma gano komi ba ko, tunda sun ce unidentified object kenan it is still under investigation, ana na ana ta bincike. So kun san a lab idan aka je da specimen ɗin da ba a san suna ne ba, sai a ce unidentified.
Sai a bashi wani suna da an ka ga dama, ana iya ce mai kaza, a ƙirƙiro wani abu a bashi. To su suna nan an ba su UFOs, UFOs, unidentifying objects. To Allah maɗaukakin sarki wato shi ya saukar da addini ne wanda kowane zamani daidai shike da shi. Kada tunaninka shi rinka gwada maka wai akwai wani abu, wani bincike ko wani scientific proof ko wani menene wanda ya hi shiriyar da Qur'ani ta zo da ita ko shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To duk wanda ya riya cewa wai a matsayinka na musulmi, da yawa zaka ji musulmi ya ce, "Kai, ai wannan zamani gaskiya wanga hadisi bai dace da zamanin gaba," to shikenan ya zama mushriki, ya bar musulunci. Kada ka rinka wani tunani. In dai ka ga hadisi ingantacce daga manzon Allah, wallahi in duk ya saba ma hankalin mutanen duniya ma gaba ɗaya, ba na garin ku ba, to a dai gyara hankalin a dawo. Domin malamai na cewa al'aqalus salim la yukhalifu an-naqal sahih. Idan dai abin nan hadisi ko nassi ingantacce ne, to ko babu hankali ingantacce da zai ci karo da shi. In dai hankalinka lahiya lau shi, to kuma nassi ya inganta, to lalle sai sun tafi tare, amma ba za su ci karo da juna ba. Sai abu na biyar shine duk wanda ya ji a rai ne shina jin bai son wani abu da manzon Allah ya zo da shi, ko da ya yi aiki da shi, to ya kafirta. A ce kana aiki da wata sunna amma ga tilas, ba don kana so ba, ranka bai ji daɗin yinta ba, to shi ma zai sa ka bar musulunci. Kawai ka ji a'a, duk abin da manzon Allah ya tabbata daga manzon Allah, ko Allah ya ce a yi shi, ko ya yi ma daɗi ko bai yi ma daɗi ba, ka jiran ka yanzu ya dawo ya karɓe shi 100% kuma ka gamsu da shi. Amma kada ka rinka tunani a'a, kai gaskiya dai ɗaya na haka, amma dai baka gamsu da wannan abu duk da ya je manzon Allah ya faɗe shi. To wannan ba ƙaramin magana ba ce, domin Allah da kansa yake cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallahu. Dalili saboda sun kyamaci a zukatansu, sun kyamaci wani abu da Allah ya saukar, wanda sunnan manzon Allah ma na daga cikin abin da Allah ya saukar. Allah ya ce fa ahabata a'malahum, sai Allah ya lalata ayyukansu gaba ɗaya. Allah ayyukansu Allah ya lalata su. Allah ya kare mu. Sai abu na shidda shine wanda ya izgili da wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan muka tsaya nan, don Allah, kamin ma a gane me as sunna, in mace ta sa hijabi sai a rinka cewa ta sa takunkumi. In mutum ya sa wando an kaga ya dan daga shi sama, sai a ce wandon ƙane ne na, ko a ce ka tsallake wuta. In mutum ya bar gemi sai a rinka kwatanta shi da bunsuru. In mutum ya yi kaza sai a ce kaza. In ka to ka bi sunnan manzon Allah sai a ce kai ga kanan, wai kai kowa son addini. Ana maka izgili a shi ya ana cewa wani dan izala na, wani dan kaza na, wani wai dan kaza na. So alhamdulillah, abubuwan suna sauƙi, amma kuma har yanzu sai mun tashi tsaye mun yarda cewa wato duk abin da ya inganta na musulunci, izgili da shi babu shakka shina kai mutum zuwa ga barin musulunci, kamar yadda Allah yake gaya mana, yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke yi mai izgili? Allah ce la ta'tazuru, kada ku kawo kowane irin uzuri, kada kafartum ba'da imanikum, don ko riga kun kafirce bayan da kuna da imani. Ridda kenan ko? Da kuna da imani, amma saboda izgili da Allah, izgili da ayoyin Allah, izgili da wani abu na manzon Allah ko sunnar Manzon Allah, to sai Allah ya ce yanzu kan kun kafirce, kun hita musulunci. Allah shi kare. Abu na bakwai shine as-sihiru, sihiri. Daga ciki shine wato da yawa suna yi ne, za ka ga mutum ya yarda ai mai sihiri. Daga cikin alamomin da za ka gane sihiri, a rinka sama wasu sharuɗa. Misali, ka je sai a ce maka, wai misali ne, bai ma kamata ka je ba, sai a zo da ka zo da Allah kasuwar ka ta kwanta, sai a ce a ai tana yanzu ta samu baƙin rago mai horhorin kunne ko. To da nan kaka gane akwai matsala kenan. Za a yanke jini a bawa Allah, za a ba jini shi dai Allah, yan jini aka bashi, Allah ya faɗi wanda aka bashi, ko dai layya ko hadaya ko ka yanke kai sadaka. Amma da kaji ana cewa sadaka za a yi amma ba a yankewa sai da dare, to a matsala ta shiga kenan ko. To layya tana daga cikin ni'imomi da Allah ya muna, har ya ce mu gode mai akanta. Hadaya tana daga cikin abin da Allah ya ce mu yi don mu nemi mi kusanta zuwa ga Allah. To saboda haka da kaji ana cewa a'a, ta samu kaza fara amma mai bakin kai, Akwai wani ɗan saddabaru ko wani ɗan 419 ya zo ya ga wani inyamuri ya zo yana biɗan magani a shi kuɗi, ya ce to a ai kaza za ka samu a fara ƙal amma mai baƙin kai. An kai biɗa, an kai biɗa, ba a samu ba. To dama shi na da ƴan kore ne. Ya ce wallahi ya yi biɗa ko ina bai samu ba. Ya ce ka ai irin waɗannan ba a samun su sai kasuwar Mamman Suka. Sai cikin yara ne sai sun ka samu horar kaza, aka samu baƙin henti, an ka hente maka, sai ce shi ma zai tai can kwas sai ta ga sai suwa. Akwai wani inyamuri da zai zuwa shi faɗa mai kaza zai ba suwa. Don haka yana zuwa shina ta yawo, shina ta yawo, sai can sai ya tsinkai kaza fara da baƙin kai, ai ma baƙin henti. So kamar yadda ce muku, shi mushriki ya yi kowa wuta wallahi. Duk abin da za a yi mai haka za a yi mai, kuma ya yarda. Shina ciniki ana cewa la ba a sai suwa. To duk kasuwar da yake zuwa, ina za ka ganin farar kaza da baƙin kai? Yayye bai samu ba, sai ya dawo ya ga ita ya kaso, shina ta sa kuɗi ana cewa la ba a sai suwa. Sai ya yi kamar shi da ya ta yi shi ce shin nawa haka son a baka? Kamar irin nagge can da ta lokacin Annabi Musa ko da aka ce ta samu nagge su yanki. To haka ya sha wahala da kyat ya ba da kuɗi ya so ta ya kama ya yanke abi ta, kuma shi wanga ya canyi. Za a baka a ce to ka je ka yi, amma ka riƙe ƙyanƙyashe da nan, gakka buɗe hannunka sai ka kai shagonka. In ka buɗe akwai matsala bayan an amshe ba kuɗi. To shi na Allah maɗaukakin sarki shi ka gaya mana cewa duk wanda wato wa man ya'ashu an zikri rabbihi ko nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Duk wanda ya zambe da rayuwa sai irin ta ɓatanci, ta shegantaka, to sai ga shedannu sun samu sa'a duk abin da ka son ga dama, wallahi haka za su yi ma, ka kasa ganewa. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce shirka tana sa a kafirta, sihiri na sa a kafirta, kamar yadda Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Saboda haka sihiri yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum shi shirka, shi bar musulunci. Daga cikin abin da ka sa mutum shi bar musulunci, taimaka ma mushrikai. Ka taimaka ma mushriki ga kowace irin sabga da yi da ya zo da ita, sai ka ce to ai makwabcinka na irin wagga lalura, in ba kai ba a ga laihinka. To kana gama ta kana kama mai, sai ga kai ka bar musulunci. Ko wani abu shi zo na addini, ka bar ƴan uwanka na musulunci, kilan saboda dangantakarka da wani wanda shi ba musulmi ba ne, mushriki na ka sani, amma ka ji a rayuwarka ka son ka taimake shi da ka taimaki musulmi ɗan uwanka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ka sa a bar musulunci. Don haka ko taimakon su ko kama musu, kamar yadda Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya bi su, ya bi mushrikai ko ya bi kafirai, to shina daga cikin su. Inna Allah la yahdi al zalimin. Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Daga cikin jarrabawa da ta same mu a yau, irin yadda mutanenmu suke son mushrikai a ƙungiyance ko a ɗaiɗaikunsu. Misali za mu ɗaukowa, idan ka ɗauko ƙilan Manchester ta musulmi ta ba ma ta ƙasar gata ba ko, sai ga wani ya son Manchester da sallar mangariba, wani ya son Manchester da sallar isha'i, wani ya son shi kwana can shina kallo, gobe shi rasa sallar asuba. Wani zai iya buge bakin musulmi saboda shi wancan ɗan ƙwallon ya ci wancan ɗan ƙwallon. Ba taimakon su ba ne. Ku je kuna yin caca a gidan ƙwallo, kuna ba da kuɗi, kuna shiga silma, duk taimaka ma kahirai na da mushrik da shirka. Kaga cewa a kai yau kana son wani ɗan ƙwallo fiye da yadda haka son limamin garinku. Misali zan ba ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ya je ya tambaye shi, ya ce ya Rasulallah, mu muna jin labarin wasu mutane, amma kuma mu ba mu taɓa ganin su ba, illa labarin su muka ji. Muna jin ana cewa wasu ƴan ƙwallo su Manchester, wasu su kaza su kaza, amma mun ji dai mu kawai muna son su. Yace a babu laihi, almar'u ma'a man ahab, duk wanda haka so a lahira za ku tashi tare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malamai suka ce shine sababi da manzon Allah ya yi wannan hadisi, almar'u ma'a man ahab. Kun san yadda ayoyi suke da asbabun nuzul, su ma hadisai suna da asbabul wurud. Me yasa manzon Allah ya kawo hadisin? Suka ce wani ne ya je tambayi manzon Allah, shi shina jin labarin wasu, bai ma taɓa ganin su ba, labarin su shika ji, amma yana son su. To in dai na ƙwarai na, to kana tare da su. Sai Allah ya ce mi inna minal mujrimina muntaqimu, lalle mu kam za mu yi azaba ga waɗanda suke mi almujrimin. Sai Allah sa su ya faɗi sunansu, su ne mujrimai.
Saboda haka, ya ku bayan Allah, don mu ƙarfafa imanin mu, mu riƙe imanin mu, lalle ka rinka zuwa makaranta ko da da tambaya na. Kun ga mutanen da ko ba su zo sun ka buɗe littafi ba, duk inda aka karatu za ka isko su zamne kuma suna tambaya. Amma yanzu sai ga mutum bai tambaya, bai zuwa makaranta, kuma bai karatun, kuma ma bai damu da ma masu karatun ba gaba ɗaya. Saboda haka gaskiya babban hanya ce da take sa mutum shi rabu da addininsa. Allah ya kare mu. Ya ku musulmi, ku sani cewa babu bambanci a cikin waɗannan nawaƙid ko waɗannan abubuwa da suke warware imani ga kowa. Duk mutane daidai suke. Kar ka ce a aini ban ji labari ba, ko kuwa a ni ba mallami nake ba, ko kuwa a aini na yarda da su, illa kaza kaza da sauransu, zuciyata tare ka ganin ba su dace ba. Wanda ɗai ƙilan zai ba da uzuri shine wanda aka cilasta shi shi kahirci, amma ya yi shi, amma zuciya ta bata yarda ba, kuma ba da gaske ya kwaɗi ba. To wannan yan akwai wani mai uzuri sai shi ƙila. Saboda haka, ya ku bayan Allah, kada mu ɗauka akwai wani zamani da ya wayewa, ko ƙarni na 21, ko ma ƙarni na 20 da nawa zai zo, to mu ɗauka cewa shi addinin Musulunci ya tajaddad, ko yaushe sabo shi ka koma. Saboda me? Allah ya ce wannan wahayi da ya ba manzon Allah wahayi ne na ƙarshe, har duniya ta naɗe ya ishe su. Shi yasa Allah ya ce awalam yakfihim ko anna anzalna ko Alaramma alaikal kitaba ko yutla alaihim. Yanzu bai ishe su ba, mun saukar muku da Qur'ani, mun saukar muku da littafi ana karanta muku shi, ya ishe mu. Kuma wallahi ba wani zamani. Yanzu ka je ka diba, ina jin a Suratul Hajj, yadda Allah ya bayanin halittar ɗan adam. Ba wani biological proof, ba wani hanya ko abin su kira embryology, yadda ake karatun halittar jariri, da ta zo da abin ta saba ma wannan tsarin. Manzon Allah da ya zo da shi bai zo da ya san ilimi ba, ya zo Allah ya faɗe shi bai karantawa bai rubutawa, amma ya zo da ilimin da har gobe bincike aka yi ba a wuce shi ba. Shekara 1446, wanda duk wani scientific evidence ko scientific knowledge da ya zo game da halittar yaro jariri a cikin ciki, 'yan shekaru kaɗan da sun ka wuce ni. Amma wannan shekara 1446 Ƙur'ani ya yi bayani yadda aka halittar ɗan adam tun daga ɗigon maniyi har shi zama tsoka, har shi zama gudan jini, har shi zama halitta, har a haiho shi shi zo duniya, har yadda zai rayuwa, har yadda zai mutuwa, har inda zai kwantawa, har yadda za a tassai, har inda za shi, duk Ƙur'ani ya yi bayani. Wannan ilimi ne mai kwaɗin gaske. Saboda haka, ya ku bayan Allah, mu da muke musulmi mu gode ma Allah, mu je mu fahimci addinin mu. Wallahi ba wata matsalar da ta huce mu. Komi Allah ya yi muna bayani. Allah yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da Allah ya ce bun kai sakaci da shi min shay, komi, duk abin da ka sani wallahi Allah ya bayani ne a cikin Qur'ani. Duk wata mota da ka gani sai da an ka dibi halitta Allah aka yi design ɗinta, duk abin da ka gani. Saboda haka, ya ku bayan Allah, mu ɗauki cewa wannan addini to addini ne da Allah ya ba mu a matsayin wato zai ƙalubalanci duk wani challenging, duk wani ƙalubale na zamani. To Ƙur'ani ya zo don shi tunkare shi. Saboda haka a wannan shari'a, shari'a ta Musulunci, daidai take da kowane lokaci, daidai take da kowane zamani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi tsare mana imanin mu, shi sa mu rayu akan imani kuma mu mutu akan sa. Duk abin da zai ja mu zuwa ga rabuwa da addinin mu, ya Allah ka nuna mana shi kuma ka ba mu iko da ƙarfin gwiwa na gushe masa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa qumu lis-salati yarhamukumur Rahman.